'Yan Najeriya cike da murna da jin labarin cewa shugaban hamshaƙin mai kuɗin nan na kamfanin BUA, wanda aka fi sani da BUA Cement da fulawa da kuma sauransu da su taliya, ya yi iƙirarin cewa daga 2 ga watan Oktoba zai rage simintinsa zuwa 3,500 maimakon 5,500 da ake sai da shi. Wannan ce mutane suka dinga tofa albarkacinsu gama da godiya da son barka, wanda matasa da dama suna so su yi gini a wannan ƙasa, amma abubuwa sun ci tura. BUA, wanda aka fi sani da BUA Cement, ya rage simintinsa ne, ya ce domin ya sauƙaƙa wa matasa masu son gina gidaje da sauransu. Amma tuni waɗansu waɗanda ba a musu gwaninta suka fara tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan abin da ya faru. Inda suka fara cewa akwai Abdulrahmanu Sani daga ɓangaren sashen Facebook, wanda muka karanta comment da aka dinga turowa dangane da wannan buƙata ta al'umma. Sun ce kamata ya a rage mana taliya, wanda shi ne abin da ya fi damunmu a yanzu, ba wai siminti ba. Inda Sani Ahmad ya ce wannan abu ne mai daɗi, domin kuma matasa da dama suna so su gina muhalli, amma tsadar siminti ta sa ba a saya. Muna godiya BUA, Allah ƙara arziki. Inda Maryam Sani ta ƙara da cewa wannan abu ya yi daidai, domin matan da suke gida yanzu za su samu kansu. Za a gina gidaje, a daina yawan shiga haya, sannan kuma haya da kanta za ta yi sauƙi. Wannan abu ne mai kyau, Allah ƙara arziki. Inda Kabiru Ja'afar ya ce wannan abu ya yi kyau. Mun ji daɗin wannan al'amari, sannan kuma muna ƙara addu'a Allah ya ƙara ɗaukaka wannan kamfani ya fi kowane kamfani a Najeriya. Da Najeriya. Idan ba ku manta ba, BUA da shi da kamfanin Dangote su ne manyan kamfaninnika a Najeriya wanda suke riƙe ragamar kasuwancin ƙasar da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. Wanda idan ba ku manta ba, Aliko Dangote shi ne nan na farko a nahiyar Afirka, wanda a nan Najeriya ake ganin babu sama da kamfanin BUA. Za mu ci gaba da karanta ra'ayoyinku da Faruk Umar Majiya, inda ya ce Allah saka da masa da alkhairi. Hamza Hamza Adamu ya ce Allah ƙara arziki. Sadiq ya ce Allah ya saka masa da alkhairi. Inda Ishaq Yunusa Hudu ya ce Allah ya saka mashi da alkhairi, ya sa aljanna ce makoma. Inda Usman Tasu'u ya ce alhasa Allah sa a gama da duniya lafiya BUA. Inda Muhammad Abdullahi ya ce Allah ƙara buɗe da albarka a cikin kasuwancinka. Za mu ƙarƙare da ra'ayin ɗan Sabo ɗan Sabo, inda ya ce nawa ya dawo da shi. Aka ce masa 3,500, inda Rabi'u Abubakar ya ce Allah ƙara masa da arziki. A nan ne za mu ƙarƙare ra'ayoyinku dangane da wannan abin tagomashi da kamfanin BUA ya yi wa 'yan Najeriya. A karon farko tun bayan shekara 8, babu wani kamfani da ya rage kayansa sai kamfanin BUA. Wannan ne mu ma tashar AA Boka take tofa albarkacin bakinta, inda take cewa Allah ƙara kamfanin BUA imani da kuma tausayi, kuma Allah ya ƙara arziki mai albarka. Allah sa ya zama ɗaya a duniya baki ɗaya, ba ma Najeriya ba ko Afirka. A nan ne za mu ƙarƙare wannan shiri namu, sai a bidiyon mu na gaba. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa. Tashar AA Boka tashar ku ce. Sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.